بالله من الشيطان الرجيم. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا. قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما تكون في شأن ولا تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba bayan kowace sallah ta la'asar. Ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau shine ini na 23 ga wannan wata mai albarka, Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 2 ga wata na huɗu miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Muna cikin suratu Yunus, mun kwana daidai aya ta 65, yanzu nan za mu tashi kan aya ta 66. Allah ya ce, ala inna lillahi.
ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Allah ya ce, ala, ku saurara, inna lillahi, ai ga Allah ne, nashi ne, man fis samawati, don halittun da ke cikin sammai, wa man fil ardi, haka ma halittun da ke cikin ƙasai. Allah ya ce, wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi, abin da sun kasance suna bauta koma bayan Allah, shuraka, ana abokanan tarayya wanda ake bauta wanda ba Allah ba, an riƙa ana bauta musu. Allah ya ce su masu bautarsu, masu kiransu suna bauta musu, yattabi'una, ba komai ba ne suke biya, illa zanna, in banda zato, zato ne kawai. Duk wani abu wanda ake bauta wanda ba Allah ba, to shi wanda yake bauta mishi yana bauta mishi ne akan zato, ba akan yaƙini ba. Bai da yaƙinin cewa zai iya magance mai matsalar shi, bai da yaƙinin cewa bautar ga da yake mai zai cece shi, ko da yana ikirarin cewa wala shafa'una inda Allah, su ne masu zuwa ceton mu a wurin Allah, to sun gina wannan ne akan zato, ba akan yaƙini ba, suna masu shakka na abin da sun ka riƙa wanda ba Allah ba. To shi ne Allah ya ce iya tabi'una illa zanna, ba komai suke biya ba in banda zato, wa inhum, ba komai suke akai ba, illa yakhrusun, face suna akan shati faɗi, ma'ana suna dai duka shakka ce, domin shati faɗi duk misali ne na rashawan bilgaibi, kamar misali a zana ma zane da gaugawa ce ka faɗi, kuma ba ka sa abin da aka rubuta, kuma ana son ka faɗe shi, shi wanda ma ya rubuta shi ma shi kai ne cikin shakka ne yake, har ka faɗi abin nan shi ma cikin shakka ne, dan bai sa abin da ma ya rubuta ba. To ka ga wannan shati faɗi ne. To abin da suke akai Allah ce shati faɗi ne kawai, kamar rubutu akan kwalba, mutum shi zane ya jiƙa hannu ne da ruwa, farce ne da ruwa, sai shi rubutu da kwalba, kaga hannunka yana shayewa, rubutun da shi na shahewa. To shati faɗi kenan. To abin da suke akai kenan ba gaskiya ba ne. Allah ka kare mu. Na'am.
هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Allah ya ce huwa allazi, Allah shine wanda ja'ala lakumul layla, ya sanya muku dare, litaskunu fihi, domin ku samu natsuwa a cikin daren. Ma'ana kun ga dare yadda Allah ya sanya shi wanda ake samun natsuwa a cikinsa, babu kai kawo, babu zirganiya, babu kai kawo na yawace yawace. Ma'ana Allah ya sanya mana shi ne domin mu samu natsuwa, mu samu sukuni a cikinsa. Wan nahara, kuma Allah ya sanya mana ini shi ko mubsiran, ana gani domin a yi yawo a nemi abinci. Waje Allah nahara ma'asha kenan, ya sanya mana ini domin ya zama ma'ash, kai kawo na neman abinci, kai kawo domin mu samu mu ingantar da rayuwarmu. Kaga da hikima ta Allah ko rahama ta Allah, yanda ya sanya dare da irin tsarinsa, ya sanya ini da irin tsarinsa. To kuma da a ce kowane nau'i daga cikin dare ko ini a ce haka ne za a miƙewa da shi, to kuma akwai matsala. In dare ne a ce haka za mu dawwama ko da cikin dare, To kaga akwai matsala, ba za a samu kai kawo ba na neman abinci, saboda babu natsuwar yawo neman abinci a cikin dare. To haka in ini ne an saya muna shi ma sarmada ya doge, to shi ma kaga babu natsuwa, ba za a samu sukuni ba a zo a kwanta. Lokacin da ka zuwa kana neman ka zo ka kwanta ka sake ka huta, wasu za su zo su takura maka, nan ba a rabe ba. Lokacin hutu, lokacin da za a zo a matsa maka. Amma kaga da Allah ya tsara abin, ini ga irin tsarinsa, a yi nema yawo a nemi abinci, dare ga irin tsarinsa. Wani duk yanda yake da zarumta da yanda an ce dare ya dole ya tsaya ya huta. In ma yana so ya kai ma har ya zo wurinka saboda wata tattaunawa ko kuma neman wani abu, dole ya barka ka huta, sai yanzu dare ya yi, ba mu ita wurin yanzu dare na. To kaga haka Allah ya tsara abi ne domin rahama gare mu, ba wai domin rahama ga Allah, a'a, domin rahama gare mu, domin tausayi gare mu. Yalla mun fahimta. To shine Allah ya ce wannan hada mubsira. Allah ya ce inna fi zalika, lalle a cikin wannan bayanan da ake yi muku, la ayatin, akwai ayoyi, amma li qaumi yasma'un, da mutanen da ke sauraron magana Allah, da mutanen da ke fahimta abin da ake karanta da suna saurare saurare na basira. Na'am.
قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Allah ya ce ƙalu, mushrikai sun ce ittakhadha Allahu walada, wai Allah ya riƙe da. Subhanallah. Mushrikan Makka sun ce Allah ya riƙe da, wai mala'iku ɗiya mata ne ɗiyan Allah. Haka Yahudu su ma sun ce Allah ya riƙe ɗa, wai Uzairu ɗan Allah ne. Haka Kirista sun ce Allah ya riƙe ɗa, wai Isa ɗan Allah ne. To duk sai Allah ya gama ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah. Huwal ghaniyyu, Allah shine mawadaci. Ya ce ghaniyyu, kalma ta ghaniyyu mawadaci, amma ba iri yanda kake abin nan, ba iri yanda kake zato ba. Domin an ce ghaniyun, da an ce ganiyun an san mawadaci ne a ganiyun. To shi wadatuwa ta Ubangiji ba irin yadda zaka misalta shi ba da wata wadata ta wani. Saboda dukkanin ɗan adam duk matsayinsa ya ce wani ganiyun ne, haka ne, ana samun shi ganiyun na amma li gairihi. Amma shi Allah shi ko bambancin shi ganiyun ne li zatihi. Shi Allah karan kan shi ganiyun ne, mawadaci ne, baya nema ga kowa sai dai a nema gare shi. To amma shi ɗan adam inda wadata shi ta zara gaggiya, ganiyun na lizati. Yanzu misali an ce wani mawadaci ne, mina na ya sa ya zama mawadaci? Kuɗin nan da aka gare shi, ko ba haka ba? Kuɗin shi su ne sun sa an ka kire shi mawadaci. Da an shaye kuɗin nan to yanzu ba mawadaci ba ne. Kaga wani abu ne ya sanya shi ya zama mawadaci, wani abu ne ya sanya shi an ka suna ma mawadaci. Da an shaye abin nan shi kenan, karan kansa shi ba mawadaci ba ne, wani abu ne yasa ana kiran shi mawadaci. To kaga a ce wani mawadaci ne, amma kuɗin nan ne da an shaye shi kenan ya fito shi ma talakansa. To haka misali da za a ce wani mai mulki ne, wani mulki ne, ka mawadaci ne, ya samu wadata da mulki, shi ma mulkin nan ne, da an shaye shi kenan ya fito zero. To haka ya ce mutum mai ilimi ne, ilimin nan ne fa, ilimin nan ya sa shi ake kira shi mawadaci, ya samu wadatar ilimi. To amma shi Allah mina za ka sha yawa ce ya hito ba mawadaci, babu. Shi Allah zatin shi da zatin shi mawadaci ne, mawadaci ne, ba abin da za ka cewa ka in ka shaye shi Allah ya hito talaka. Ta yadda an ka ce an ka shaye dukiyar mai dukiya ya hito talaka, ba za a kira shi mawadaci ba. To shi yasa in ka ji Qur'ani ya ce Allah ganiyun, to abin da ake nufi kenan, ma'ana ganiyun na li zatihi, shi Allah karan kanshi mawadaci ne, ba wai sai an dangana shi da wani abu ba. Shi yasa dan mu san da shi Allah mawadaci ne, da duk duniyar nan ibada da muke yi da za mu bari. Ni Allah yana cutuwa da wani abu? Ka gani ba zai cutu da wani abu. Addini ne muke taimaka ma addini, da kowa zai ja hannu ne ya bari, sai mu Allah yana cutuwa? Bai cutuwa. Ka gani. To.
To duniyar nan da muke yanzu, duk abin da ake maka, yanda zaka ce kai mutane su shayi, ba ka son goyon bayan kowa, ba ka so, ba ka nema ga kowa, da Allah kana iya rayuwa? Ya za ka rayuwa? Babu. Ba ta wace ba ka amfanuwa da mutane, kai nan kaga nan yana da wadata da ni, babu ruwana da kowa, a ƙarya kai. To shi Allah mawadaci ne wa kansa, da kowa ya shayewa ce ba abin da damu Ubangiji. To kaga wadata kenan. To shi ne Allah ce huwal ghaniyyu, Allah shine mawadaci. Sai Allah ce mi ina inda kun ko? To lahu nashi ne, lahu nashi ne ma fi samawati, da abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, abin da ke cikin ƙasai. Kaga dan mu ƙara tabbatar da wadata Ubangiji, sai ce saboda nashi ne duk abin da ke cikin sammai da ƙasai. Ashe ɗan adam ma kai da zaka kuri ka ce mawadaci kake, kai ma kanka na Allah ne. Eh, kai ma kanka na Allah ne. Komi naka wai maka shi, hannun da zaka zaka maka ce hannunka ne, wai ma shi mallaka Allah ce. Eh, ya sai ya jaye abi ne, kuma kai da addashi ya zaka yi? In ya ga dama cinanka sai ya amshi abinsa. Ba kuma yanda Allah ya tsara al'amari ba. Yanzu akwai wanda Allah yake karɓar rayuwa ta yi gaba ɗai, sai a karɓi rayuwarsa, shikenan ya mutu. Akwai wanda kuma Allah zai fara karɓa ta guntu guntu, a hankali a hankali, sai aka yanda za a cewa ai wani an kace mai hannu, kaga hannu ya tafi shi, ko ba haka ba? Akai yanzu a cewa wani kuma an ɗebe mai ƙafa, nan gaba a ce kuma an ɗebe wata ƙafa, kaga guntu guntu na da Allah ke ta ɗiba abin shi. To in aka ce wa mutu hannu, bai cewa ai hannu na rabe sun mai abina, a'a, wanda ya sanya ma shi ya sanya ma lokaci, lokaci yayi kuma dole a ɗebe shi, babu yadda ka iya, dan daman mallaka Allah ce ba naka ba ne. To haka ne komai da ka gani tare da kai mallaka Allah ne, kai kanka mallaka Allah ce. Shi yasa iya ga dama sai ya karɓi rayuwarka. Kana da buƙata da a barka da nan zuwa lokaci kaza, in me abu ya tambayi abin shi, shikenan sai hankuri, ko ba ba? To ga shi yasa wadata ta Ubangiji babu irin ta. To shi ne Allah ya ce lahu ma fis samawati wa fil ardi, nashi ne duk abin da ke cikin samai da ƙasai. Allah ya ce in indakum min sultanin bihaza, shin a wurin ku akwai hujja, akwai dalilai masu karantar da wannan abu da kuke riƙawa, kuna cewa za su cece ku abin bauta wanda kuka riƙa? Kuna da hujja da dalilai wanda ke karantar da cewa abin da kuke yi ya dace, shari'a ce, ko kuna da hujja akan haka na riƙa wani wanda ba Allah ba? Kaga ba su da hujja. Allah ya ce to ataquluna ala Allah ma la ta'lamun, shin kuna faɗa ga Allah abin da ba ku sani ba? Allah ka kare mu. Abin nan ba kunna shi ba, na waje ba su ji kenan, ko abin da ya kun ƙara mai sauti ba hurkin nan. Na'am.
قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم، ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد. ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
Allah ya ce kul, ka karantar da su, innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, lalle wanda sun kasance suna kirkira ƙarya ga Allah, la yuflihuna, ba za su rabauta ba, ba za su samu rabautuwa ba duniya da lahira. Allah ya ce mata'un fi duniya, dan jin daɗi ne na rayuwar duniya. Saboda duk abin da za a ba mutum dan jin daɗi ne kaɗan ne. Duk zaman duniya ko shekara nawa ne, ɗan daɗin duniya dai kaɗan ne. Dina mutum ashe zai kahirci a bashi duniyan nan ba wata bace, saboda lokaci kaɗan ne, ya ce ya ce ya kuma shi kenan. To ashe ƙara mutum ya riƙi tauhidi, ya tsaya kan imaninsa, duk yanda zai ta rayuwa ci da kyar sha da kyar, dama rayuwar duniya ba ta da garanti. A ce dan kaga an baka a ce kana da garanti sai ka mutu da abin, ba haka ba ne. Ko wanda kake gani an ba, ka zo ka binciki rayuwa ta yanda yake. Duniya daman darul mashaqqa ne, gidan wahala ne duniyar. Kana da baka dama wahala ce, gida ne na jarabawa.
Gidan na jarabawa. To ashe mutum ya bi Allah sai ya huta kawai. Da mutum ya bi Allah ya huta, amma wallahi da inda mutum ya bar Allah, ba ruwa ne da Allah, to ya shiga tashi hankali. To shi ne Allah ya ce mata'un fil hayati duniya, dan jin daɗi ne kawai na rayuwar duniya. Allah ya ce summa ilaina marji'uhum, sannan zuwa gare mu ne za a mayar da su. Allah ya ce summa nuziquhum al'azaba shadida, sannan sai mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani bima kanu yakfurun, na kahirta da sun kasance suna yi. Kun ga kan misalin da muke muku na hadisi, annabi ya ce alkiyama da za a zo da mutumin da ya kowa jin daɗi, ya kowa jin daɗi duniya, a tsoma cikin wuta gamsatan wahida, sai ya manta daɗin duniya gaba ɗaya. Ta yadda kuma da za a ɗauko wanda duniya ya kowa wahala, amma musulmi ne ya bi Allah, annabi ta sai a tsoma shi aljanna gamsatan wahida, ƙibtawa guda, sai ya manta duk wahalar duniya. To kuma cikin daɗin nan zai dawo mawa daɗin ga wannan saƙon ɗai ƙibtawa ya mantar da shi wahala ta duniya, to kuma zai dawo ne cikinsa. Ta yadda shi ma wance ne ya duk daɗin da ya ji a duniya bai bi Allah ba, shi an ka tsoma shi wuta gamsatan wahida, ƙibtawa guda, wahalar ta wadda an kasa ya cikin wuta ƙibtawa guda ta mantar da shi duk daɗin da ya ji a duniya, to kuma cikin ta zai dawo ma shi ko. Kaga musiba ce, Allah ka kare mu. To shi ne Allah ya ce sannan mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani saboda kafircin da sun ka aikata. Na'am.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون.
To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa mana tauhidi, yadda ya kamata mu kaɗaita Allah, da kuma mutanen kirki da kuma lalakun mutane, da irin yadda Allah ya tsoratar da mu dai akan haɗarin shirka da irin bayanan da sun ka gabata. To yanzu Allah zai karantar da mu kissa ta Sheikhul Anbiya, shine Annabi Nuhu alaihi salam, wanda bayansa kuma za mu ga Allah ya dunkule bayani kuma akan manzannin da sun ka biyo baya gare shi, kakin kuma ya shahida mana kissa ta Annabi Musa alaihi salam. Shine Allah ya ce watulu alaihim, ka labarta gare su, na ba'a Nuhin, labarin Annabi Nuhu alaihi salam, idh qala liqaumihi, lokacin da ya faɗa ga mutanansa, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, in kana kabura alaikum maqami, in zamana da ku abin ya girmama gare ku, ya tsananta gare ku, wa tazkiri bi ayatin Allah, da tunatar da ku da nake yi da ayoyin Allah, duk idan wannan abin ya tsananta gare ku, ba ku so, har kuna ɗaukan mataki na ku kashe ni, to ku sani fa ala Allah tawakkaltu, ga Allah ne na dogara, ga Allah ne na dogara. Wannan wai abin da su damuwarsu ya daɗe yana ta ɗauka hankalinsu shekarun da ya tara su. Shi yasa suke cewa ya Nuhu qad jadaltana fa aksarta jidalana fa atina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Ka yi jayayya da muha, ka faye musu da muha, ka cika musu da muha, ta jayayya kake yi da muha, kina abu ya kai musu inda kai musu. To kun gana da kun mutane ko sati guda mai faɗa musu gaskiya ya tare da su, ya suke gani? Sati guda dai bai da aiki, dare da rana yana tsoratar da su haɗarin abin da suke yi, sai su ga dame su. To balantana Annabi Nuhu, irin shekarun da yi, shekara 1000 ba shekara 50. To har ya kai inda kullun matakai suke doka, ya za su su kashe shi, ya za su su gama da shi. Ka diba shekarun da Allah ke ba mutanen da, ashe suna samun shekaru da yawa. Shi yasa kuke ganin yana daga cikin rahama Ubangiji wanda ya gare mu, mu al'umma na ƙarshe, saboda ba mu samun shekaru masu yawa irin shekarun mutanen da sun gabata. Yanzu kaga wannan shekaru da Allah ba Annabi Nuhu, wanda Qur'ani ƙarar ya ce shekara 1000 ba shekara 50 na da'awa da yake yin mutane.
Kaga tabbas ko za a samu cikin ma mutanensa wanda sun ka bi shi, ba maki akwai wanda sun tsohe shi. To da shekarun da sun kai suna bauta ga Allah. To yanda an ce mu wannan rayuwa da Allah ya muna gajeriya bakinta ne, babu wani ini da Allah yake kawo muna yake linka ya muna ayyuka, ya za mu abin nan da su, ya za a kwatanta mu da su? Ba ya kwatanta mu da su, ko ba haka ba? Su za su yi mu matsayi mai yawa. To amma saboda rahama Ubangiji, mu shekarun ba su kai da nasu ba, amma kuma shekarun mu sun yi nasu albarka. Saboda muku diba duk shekara in ta zagayo, duk shekara in ta zagayo, muna da ini guda cikin shekara wanda tamkar shekara 80 ne da uku har da wani abu, shine daren Lailatul Qadr. Duk shekara in ta kewayo muna da ini guda, dare guda, tamkar shekara 80 da wani abu. To ga musulmin kirki wanda ya shekara 60 ko 50 ma kai ko 40, balantana wanda zai yi 70, 80 har 100 yana bautar Ubangiji, kuma duk shekarar nan tana kewaya gare shi, to shi shekara dubu nawa za a samu gare shi da za a yi lisan shekaru ka gani. Kuma tare da cewa ayyukan da muke yi, akwai aikin da Allah ya ɗebi niyyarka, ko da ba wata na Ramadana ba, ko da ba daren Lailatul Qadr ba, sai Allah ya linka ya maka lada linki ba linki. Kuma ku diba yanzu aiki haji da ake tahiya, yanzu ka zo bakin haramin Makka, bakin masallacin Makka, in kai sallah azhar guda za a baka lada wurin Allah kamar kai sallah azhar 100,000 inda ba can ba. Sallah azhar 100,000 inda ba can ba. Sallah azhar fa guda da za ka yi, za a rubuta maka kamar kai sallah azhar ne inda ba can ba so 100,000. Kaga shi akwai falala. Kan masallacin Madina in ka zo kai sallah azhar guda sai a rubuta ma kai sallah azhar 1000 inda ba can ba. Saboda haramin Makka, masallacin Makka yana gaban kowane masallaci. Shi can 100,000 za a baka, amma masallacin Madina ya baka 100,000, abin ya baka 1000. Kaga wannan duk yana cikin rahama Allah gare mu. A baka dan za mu sai Allah shi linka ya mana ladarsa. To shine wannan zama da ya tare da su, abin ya girmama ya tsananta gare su, hassan ɗin su suka yi shi dai mutu dai su huta, shi mutu dai su huta. To shi ne sai yake karantar da su, ya qaumi, ya ku mutane na, in kana kabura alaikum maqami, in zamana da ku shine maqami, in tsawon zamana da ku abin ya girmama ya tsananta gare ku, wa tazkiri bi ayati Allah, da tunatar da ku da nake da ayoyin Allah, duka wannan abin har ya tsananta gare ku. In ka dibi sharhi har ma gashi kuna yunkurin ku doki matakin ku kashe ni, to ku sani fa Allah tawakkaltu, ni ga Allah ne na dogara. Eh, da Allah ne na dogara. Da haka fa ajmi'u amrakum, ku tattaro al'amarin ku gaba ɗaya na makirci, ku tattaro kulle-kullen da za ku yi, ku tattaro duk shirin da za ku yi gare ni, ba ku ɗaya ba, wa shuraka'akum, da abokanan tarayya ko ne kuke bauta wanda ba Allah ba, duk ku tattaro duk abin da za ku yi ku yi. Thumma la yakun amrukum alaikum gumma, sannan kar al'amarin ku wanda za ku zartar da shi gare ni, shirin da kun kayo wanda za ku zartar da shi gare ni, kada ya kasance alaikum gare ku gumma, abin da za ku yi ɓoye, a ku to da hili. Shine kada ya kasance ɓoye ɓoye, a da hili za ku to ku yi shi. Thumma qudu alai abin nan ilayya, sannan ku zartar da shi gare ni da hili kowa ya gani. Wala tunziruna, kar ku shaurara mini. Bismillah, kai duk abin da za ku yi ku yi. Kun ga tauhidi malam, wallahi tauhidi, idan mutum na da tauhidi da gaske, da gaske ne, ya san Allah cikin zuciya ta da gaske, yana da abin nan alaƙa tsakanin shi da Ubangiji da cikin zuciya ta da gaske, ya sani ba wai da ƙarya ba, kuma yana da kiyaye da azkar, wallahi babu barazana za a yi mishi, wallahi ba mai barazana. Kuma duniya na ba zai ji tsoron kowa ba, duk yadda ka mai barazana wallahi haka shi ke dibin kamar dai baka da hankali, dan ya san babu abin da ka iya yi. To amma rashin tauhidi nake sa da ai mutum barazana sai ga shi ya shiga halin a gani ke. Da dan cibba ya mai barazana ba dai ka shiga gonar mu ba yau ka shiga uku. Da wani dan bori ya mai barazana ba dai ka shiga gonar mu ba ka shiga uku, sai mun tura ma yan zanzana. Nake ne mutum ya suke so. Allah mai tauhidi ba abin da yanka mishi. Da ya san kullun yasibuna illa ma kataba Allahu lana. Ba abin da ke zuwa samu mu sai abin da Allah ya hukunta shi gare mu. To amma rashin yaƙinin mu ga Ubangiji ne da kuma shakkan mu da Ubangiji, a baka dan sai mu kace mishi, a baka dan da ya ma barazana shikenan. Kai kan gara mun dai babu tauhidi cikin zuciyar, akwai da gani.
Amma akwai tauhidi, ka san ba abin da ke zuwa samu sai abin da Allah ya kaddara ma. Na'am, fahimta wannan.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين.
Yace fa in tawallaitum, har idan kun ga juya dangane da abin da nake karantar da ku, nake tunatar da ku shi, ku sani fa ma sa'altukum min ajrin, ban tambaye ku jinga ba akai. Duk wannan da'awa nake ban taba ce ku biya ne ba, ban taba tambaye ku ba jinga akan abin da ke muku na da'awa. In ajriya illa ala Allah, sakamako na ba wurin kowa nake neman sa ba a face ga Allah. Allah nake so ya biya ni ba ku ba. Wa umirtu, kuma ku sani ni an umarce ni, ni annabi Nuhu, an akuna min almuslimina, in kasance daga cikin musulmi. Allahu akbar. Kun ga wannan shi ke ƙara tabbatar maka dukkanin annabawa musulmi ne. Dukkanin abin da Allah ke turo annabawa da shi musulunci ne. Allah ba wani kirista, ba wani bayahudi, ƙarya ne. Suna ne wanda sun sanya ma kansu, amma asalin sunayensu su ne musulmi. Kamar da za mu gani cikin wannan sura, Annabi Musa da kanshi ya ce, ya ku mutane, in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum fa ala allahi fatawakkalu in kuntum muslimin. Haka Annabi Musa ce musu, in dai daga gaske ku yi imani da Allah, to ga Allah ya kamata ku dogara in dai ku musulmi ne. Annabi Musa ke faɗa gare su wanda suke cewa su Yahudu ne. Ka gani, annabi Isa ma ya tabbatar da wannan gare su, har sun ce ma annabi Isa, fashhad bi annana muslimun, ka shaida wallahi mu musulmi ne. Masu kiran kansu Kirista, a shiga su kansu ba san sunayensu ba, Yahudu ma ba san sunayensu ba, dukkaninsu musulmi ne. In sun bar addinin da annabawan sun ka zo da shi ne, shikenan sun zama wasu iri, amma musulmi ne. Ai shi sa Allah yake cewa qul ya ayyuhal ladina hadu, ta Allah ce ya ku masu kiran kanku Yahudu, ko allazina qalu inna nasara, wanda sun ce mu ne nasara kirista. Kawo duka sunaye ne wanda sun ka ba kansu ba, Allah ya kira su da su ba, sunaye ne wanda sun ka ambaci kansu da shi. To shine Allah ke karantar da mu. Annabi Nuhu ya ce an umarce ni in kasance daga cikin musulmi, kuma bayani mun sha karantar da cewa dukkanin annaba musulmi ne, ga ayoyi sun tabbatar da wannan. Na'am.
فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Allah ya ce fakazzabuhu, sai sun ka karyata shi, sun karyatar da annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya ce fanajjaynahu, mun ka tseratar da shi, wa man ma'ahu, da wanda sun kai imani tare da shi, fil fulki. Allah ya ce mun tseratar da su a cikin jirgin ruwa. Kaga kamar bayanin jiya, abin nan jirgi wanda Allah ya ce wa hamalna dhurriyyatahu fil fulki al-mashhun wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulki al-mashhun. Kaga shine babban jirgin, jirgi ne wanda Allah ya ɗauke annabi Nuhu da mutanensa. To su ne wanda Allah ya ce kuma shi Allah zuriyatahu humul baqi. Duk wanda ka gani rayuwar duniya nan, duk wanda ka gani rayuwar duniyan nan, abin nan kabila ce ta mutanen da an ɗauka cikin jirgin nan. Dan wannan lokaci inda an harkar da su da duniyar nan kuma shikenan babu kowa, da duk wanda adam babu shi. Su ne adadin ragowar ɗiya adam wanda an kawar da duniya. Duk wanda aka hire an kashe su, an halakar da su, sai su wanda sun kai ragowa. To shi ne Allah ya ce mun ka ɗauke su abin nan filfulki a cikin jirgin ruwa. Kaga ma gashi Allah ya ce waje Allahum khala'ifa, kaga mun ka sanya su mamaya, masu maye ma juna, suke ta ayyafa, ga su hanmu ne duka duk yanzu zaman da ake. Inda an kashe waɗance na da ba a samun mu. Yalla mun fahimta. To shine Allah ya ce wa aghraqana allazina kazzabu bi ayatina, sai mun ka nutsar da wannan wanda sun karanta da ayoyin mu, mun ka halakar da su. Fanzur, Allah ya ce kai dubi kaifa kana aqibatul mundarin, yani ƙarshe wanda ake ma girgadi, wanda sun kibe abin da ake karantar da su. Na'am.
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومه ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوا بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
To kun ga bayan annabi Nuhu alaihi salam, kamar da nace, sai Allah ya karanta da mu aya wadda ya dunkule bayani akan manzanni wanda ya turo bayan annabi Nuhu, tare da cewa wani wuri Allah ya muna bayanin su filla filla, daga annabi Nuhu sai wani sai wani sai wani, Allah ya bayanin su. To amma nan Allah dunkule bayanin su, ya ce summa ba'asna, sannan mun ka taka suwa min ba'dihi, bayan shi annabi Nuhu, shine summa ba'asna, sai mun ka taka suwa min ba'dihi, bayan annabi Nuhu alaihi salam, rusulan manzanni. Kaga da ya ce rusulan manzanni, mun gani bayanin baya da ya gabata, kuma nan za mu gani cikin suratul Hud nan gaba. Kaga tun daga annabi Nuhu da Allah ya turo shi ga al'umma an ka halakar da mutanensa, sai Allah mai da annabi Hudu alaihi salam. Annabi Hudu shine Allah ya turo zuwa ga Adawa, daga gare shi kuma sai Annabi Salihu shi ma bayan an halakar da mutanen annabi abin nan Hudu, bayan an halakar da Adawa sai Allah ya turo annabi Salih shi ko zuwa ga Samudawa. Kaga su ma bayan an halakar da su sai Allah ya karantar da mu ga annabi Lutu, shi ma Allah ya turo shi. Mutanensa da sun karanta yadda Allah ya mayar da sama ta komo ƙasa, ƙasa ta koma sama. Bayan su kuma ga annabi Ibrahima, ga annabi Shu'aib, sannan ga Annabi Musa kuma da an turo baya gare su. To shi ne Allah ya dunkule mu ya ce sannan mun ka turo bayansa rusulan manzanni ila qaumihim, zuwa ga mutanensu. Faja'uhum bil bayyinat, sun ga zo musu da hujjoji bayyanannu. Kai Allah ya ce fa ma kanu li yu'minu, duk da wannan ba su imani ba, ba su kasance masu yin imani ba. Bima kadzabu bihi, da abin da sun karyata bihi da shi, min qablu, tun da nan mina na min qablu, ma'ana da abin da sun karyata da shi min qablu, ma'ana tun gabanin zawon mu'jiza. Dan za mu gani kowane daga cikin su sun faɗa ga annabi su, in kai manzo ne na gaskiya ka turo mana kaza, a kawo mana kaza, za mu yi imani. Misali kamar zuwa Annabi Salihu, ba sun ce in manzo ne ba ga dutse nan taguwa ta hito, kuma taguwa ta hito. Ai kaga kakin zawar taguwa su yi imani da shi, ba su imani ba. Shine bima kazzabu bihi min qablu, da abin sun karyata da shi min qablu, ma'ana tun gabanin mu'jiza ta zo musu sun karyata da su, haka sun karyata da manzannin su gaba ɗaya. Allah ya ce kazalika naqaba, haka ne muke liƙewa ala qulubil mu'tadin, akan zuciyoyin masu ƙetare iyaka, ma'ana sai mu liƙe zuciyoyin su. Ma'ana ce liƙewar zuciya mun sha bayani, ba wai shikenan kai tsaye a liƙe zuciyar bawa ba. Yanda Annabi Musa ta muna wannan shine zuciyar bawa hora taƙel. Laihin da bawa yake yi ga Allah, maimakon ya tuba sai ya ƙi tuba, sai a zo bisa wannan zuciya a aza ɗan tambo baƙi, ana shirin ya tuba, inda ya tuba sai a wanke wancan tambo ta koma hori yadda take. To kuma sai ya ƙara wani laihi, bai tuba ba, sai a zo a ƙara. Haka ne ake ta yi fa har yanzu, inda yanzu wannan baƙin da ake aza ai sharri ne, sharri ne, zunubi ne. Har yanzu inda yanzu zuciyar sharri ya mamaye ta, babu alkhairi, babu alkhairi, sharri ya rinjaya, alkhairi bai iya shigowa sai sharri. To irin wannan shine ake nuni an liƙe zuciya. To irin wannan wanda sharri ya yawa cikin zuciyarsa, in ka shekara wa'azi ba zai gane ba, in ka shekara mana sai ba zai imani ba, saboda zuciyar ta kai inda an liƙe ta. To shine liƙewar zuciya. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Kaga laifukan da mutane suke ta aikatawa ne sannu sannu har ya mamaye zuciyar. Allah ya kare mu. To shine Allah ya ce kazalika nadaba, haka ne muke liƙo ala qulubil mu'tadin, akan zuciyoyi wanda suke masu ƙetare iyaka. Na'am.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Allah ya ce summa ba'asna, sannan mun ka taka suwa min ba'dihim, bayan wancan manzanni sun ga gabata, mun ka turo Musa, Annabi Musa, wa Haruna da dan uwansa Haruna, ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa mala'ihi, da mutanansa.
نعم.
Mun turo su ne bi ayatina, da ayoyinmu, amma duk da wannan fastakbaru, fir'auna da mutanen sun kai girman kai, wa kanu qauman mujrimin, sun kasance mutane mujrimai.
Sai suna kwantar da abin da Annabi Musa zo da shi da Haruna da abin da suke faɗi na ƙarya, wai ƙarya suke son su sa ta ture abin da Annabi Musa zo da shi dan uwansa. Wannan abin nan halaka ne, Allah ka kare mu. Mutum ya ce shi kwantar da gaskiya, Allah ko gobe in mutum ma baka yi aiki da gaskiya, kar ka yi jayayya da ita. Kar ka ce wai yanzu ƙaryar ka za ka sa ta yi kwantar da gaskiya. Wallahi ba kan labari, ba kan labari. Ƙara dai gaskiyar dai haka ne ta bayyana gaskiya ce, amma dai abin ya yi ƙarfin mu. Ƙara ka faɗi haka daga koma jayayya kai ba ka ce yanzu ƙarfi ka za ka sa ka ture gaskiyar. Allah ka kare mu. Na'am.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين.
Allah ya ce falamma ja'ahumul haqqu, lokacin da gaskiya ta zo musu daga gare mu, min indina daga gare mu, ma'ana wannan wahayi da Annabi Musa zo musu da shi, wannan mu'jiza da Annabi Musa zo da ita, ya jefa sanda ta zama macijiya, ya tsaya hannu ya to yana kyalkyali. Da lokacin da wannan gaskiya ta zo musu daga gare mu, sai sun kalu sun ce inna hadha, lalle wannan la sihirun mubin, sihiri ne bayyane. Ko kamar da muku bayani a farkon shiga wannan sura, suna cewa inna hadha la sahirun mubin, ko su ce la sahirun mubin, ko kuma su ce la sihirun mubin, duk suna faɗa haka. Ya ce ya ce inna hadha la sahirun mubin, wannan dan sihiri ne bayyane. Ya ce inna hadha la sihirun mubin, wannan sihiri ne bayyane. To duk haka suke misalta Annabi Musa alaihi salam. To ba Annabi Musa ba, duk lalakun mutane haka suke siffanta annabawan Allah, su ce sihiri ne sun zo da shi, ko su ce manzannin yan sihiri ne. Allah ka kare mu. Na'am.
قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
Allah ya ce ƙala Musa, sai Annabi Musa ya faɗa ga mutanensa wannan da sun ka ƙaryata, ya ce ataquluna lil haqqi, yanzu za ku faɗa ga gaskiya, lamma ja'akum, lokacin ta zo muku, za ku faɗa gare ta ku ce a sihirun, wannan sihiri ne. Za ku faɗa da gaskiya lokacin ta zo ku ce wai a sihirun hadha, wai wannan sihiri ne. Haka za ku faɗa da gaskiya lokacin ta zo. Annabi Musa ce to ku sani, in har kun ɗauki wannan cewa sihiri ne, ku sani shi ko ga Allah ƙa'ida tai wala yuflihu sahiruna, yan sihiri ba su rabautuwa, ba su rabautuwa. In kun ɗauka sihiri ne, to ni da na zo da wannan sihiri akwai rabautuwa gare kenan? Babu rabautuwa, ko ba haka ba? Saboda ƙa'ida ɗan sihiri abin nan babu rabautuwa gare shi. Shi yasa ku san da wannan ba sihiri ba ne, abin da yake so ya karanta da su kenan. Na'am.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
To da sun karasa abin da za su faɗa ga Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna, saboda iri yanda bayani ya gabata an kai muƙabala, sun ga jawo yan sihiri domin su ga sun murƙushe Annabi Musa. Yan sihirin suna zawwa, su sun da abin da ya faru, sun ga abin da ya faru, sun san da wannan ba sihiri ba ne, wannan mu'jiza ce daga Allah. Kai tsaye sun kai imani da Allah, sun kai imani da Allah. Sauran mutane da yawa an samu sun kabi Annabi Musa alaihi salam. To shine sai Annabi Musa su da ɗan uwansa Haruna ga sun samu karbuwa ga al'ummar sun kai imani. Qalu, sai Fir'auna da mutanen sun kace ashe ita nan shin kun zo muna na dama litalfitana, domin ku kawar da mu amma wajanna alaihi aba'ana, dangane da abin da mun tar da iyaye da kakanni suna akai. Ma'ana zakkuwa ku kawai kuna son ku kawar da mu daga abin da mun katar da ana yi, aikin kakanni da uwaye. Kaga suna son su haɗa Annabi Musa da mutanen gari. Kenan wannan karantar Annabi Musa babu sakewa a cikinta, babu ba da yancin ɗan adam ciki, akwai kuntata ma ɗan adam ciki, saboda ba a ba ɗan adam damar ya sake, saboda duk abubuwan da an tarar da shi na al'adodi da ake yi, Musa yana faɗa da wannan abin. Da haka sun ka ce to mun gano ka, wannan abu da ka zo da shi kai ɗan uwanka, Abin da kake so, wa takunu lakum al-kibriya'u fil ardi, son kuke yi ku samu girma a cikin ƙasa, a bi ku a ce ku ne masu girma, bayan kun kawar da mu daga abin da iyaye da kakanni suke a kai. Kenan yanzu mutane sun bar biyar kakanni da iyaye, sai yanzu ku ne za a biya. Wa takunu lakum al-kibriya'u fil ardi, sai ya kasance yanzu girma bisa ban ƙasa ku ne ke da shi. Kenan kaga sai ɗauki Annabi Musa kamar siyasa ce, kamar ɗan siyasa ne yana so ya jaye a mutanen wani ɗan farti zuwa gare shi. Haka ɗauka Annabi Musa suke yi, bai san da shi imani ne a haka nan. Imani lokacin da mutane sun ka fahimci gaskiya, to babu wanda ya tsayar da su akan ƙarya, dole za su bi gaskiyan ne, ko ba haka ba? Dole kake son ka raba su da gaskiya, to baka iya raba su da ita. To shine suna son dole su nuna Annabi Musa hanyoyi ne ya bi na dubara na ya jaye mutane daga abin da iyaye da kakanni sun tarar akai. Ya sun ce to da haka kusa ne Musa, tunda mun gano ku abin da kun zo da shi don ku kawar da mu ne akan abin da mun tarar da iyaye da kakanni, don ku samu girma ne a cikin ƙasa kai dan uwanka. To mun gano ko ma na hannu lakum bi mu'minina, mun ba za mu imani da ku ba. Kaga dai har yanzu suna son su kore, su sanya kuma shakka cikin zuciyoyin mutane dangane da Annabi Musa da mutanensa. Allah ka tsare mu. Na'am.
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Allah ya ce wa qala fir'aunu, fir'aunu sai ya ce tuni bi kulli sahirin alim, ku zo min dukkan wani dan sihiri wanda yake sananne ƙwararre, wanda yake gwanin sihiri, ku zo min da su. Wannan tun kakin za a yi muƙabala ne. Lokacin da Musa ya jefa sandar ta zama maciji, kamar yadda bayani ya sha gabata, ya saya hannu yana tona kyalkyali, sai Fir'auna ya ɗauka sihiri ne. Mutanen Fir'auna sun ɗauka sihiri ne, lalle Annabi Musa dan sihiri ne ƙwararre. To yanzu ya kamata sun ka nemi shawara, wani hukun Fir'auna shi da kai ne nemi shawara gare sun ce a ta a cikin birane ko ina ka sa a kawo maka dan sihiri ƙwararre wanda ya sihiri, a zaka yi muƙabala. To shine Fir'aunu sai ya faɗa ce a zo mai dukkan dan sihiri wanda yake alimu, wanda yake sananne ƙwararre wajen sihiri. Allah ya ce falamma ja as-saharatu, lokacin da 'yan sihiri sun ka zo ga su an tara su wuri guda har za a yi muƙabala. Qala lahum Musa, sai Annabi Musa ya ce musu alquma antum mulqun, ku jefa abin da za ku jefa. Za mu ga wani wuri sun tambaya Annabi Musa in ma an turqiya wa in ma an nakuna awwala man alqa. Qala bal alqu kenan, sai ce ku jefa. To shi nan sai an ka karantar da mu kamar Annabi Musa ne ya neme su jefa, tare da cewa duka dai ma'ana guda ce. Duk bayani kamar yadda bayani ya sha gabata. Akwai lokacin da ake zuwa da wani wuri a zo da kissa mai tsawo, wani wuri kuma sai a takaita ta, wani sai a shimfiɗa ta, tare da cewa duk kissa guda ce. Abin da ya faru nan shine dai bayanin da ya faru, sai dai wani wuri a canza magunguna saboda faɗin ma'anar Qur'ani, saboda faɗin kalmomin Alƙur'ani, amma kuma duk abu ne kissa ce guda, abin da ya faru kenan. To shine Allah ya ce Annabi Musa ce musu ku jefa abin da za ku jefa. Falamma alqaw, lokacin da sun ga jefa abin da sun ga jefa, qala sai Annabi Musa, qala Musa sai ya ce musu ma ji'tum bihi, wannan abin da kun zo da shi fa as-sihru sihiri ne, wannan abin da kun zo da shi kun jefa sihiri ne, ba komai ba ne. Kuma ku sani inna Allah sayubtiluhu, Allah zai lalata shi. Kun ga wannan aya tana cikin ayoyin da suke kare sihiri. Misali in mutum ya to shi na irin barazana kin nan masu zawwa suna saddabaru, suna saddabaru, ga mutum wai yana ya hau bisa ban jaka, amma sai shi mutane takhayil, ya sihirce idanun mutane, sai ku ga kamar cikin duburan jaka ne ya shiga. To wanda ka karanta wannan aya an gane bayyane, ya gane gashi nan tsuru tsuru.
Wallahi in dai kai mai karanta ta kayi imani, kayi yaqini.
Shaki wurin jaka.
Eh, sai a gane gashi na sha take wayan. Eh, haka in masu sa allura ga mutum ya sa allura wani sha tattamne ta, ko ya sa riza yana tattamne ta, da ka karanta ta sai a ga ashe ƙarya ce, saddabaru ne kawai. Eh, saboda ma shaytun bi sihir, wannan abu da kuma zo da shi sihiri ne, kuma inna Allah sayudiru, Allah zai bata shi kai tsaye, sai ga Allah ya bata abin. Allah ya ce inna Allah la yuslihu amal al-mufsidin, Allah baya gyara aikin mabannata, Allah baya gyara sha'anin mabannata. Na'am. Wa yuhiqqu Allah, ko ka karanta? Allah ya ce wa yuhiqqu Allahu al-haqqa, sai Allah ya tabbatar da gaskiya bi kalimatihi, ma'ana da alƙawalinsa da yayi na cewa gaskiya ko da yaushe za ta tabbata. Dole kuke ganin ƙarya tana barazana, wallahi ba ta tabbata. Yana kun san ruwa ne, idan an kai ruwa, Allah an kai ruwa yanzu babayen nan gebe nawa ke kai mata ruwa? Suna da yawa ko? Da Allah gebbun da ke kai mata ruwa ba goyen da suke yi ba, su kwaso takalmi, su kwaso babu abin da ba su kwasowa. Kuma da Allah ya suke yi kwashashashashe, har da tsoro suke ba mutane, kwashashashashe, daman ƙarya ce. Da an jima ina ba ganin su, sai dai baba ta yadda ku iske ruwa gare ta. To yanzu tana kuka, tana torogo, sai dai abin da zai wucewa dama ɗan lokaci, shi lokaci ne shi wuce, barazana ta da. To haka ne Allah siffanta gaskiya da ƙarya. Za mu ga cikin suratul ra'd, ita da man ƙarya haka ne, barazana take, tunƙoro take yi, tana wani tassa kai, tana tassa haɓa. Ita gaskiya duka babu wannan tare da ita. Eh, sai ka ƙara barazana ka shikenan, sai gaskiya ta yi aikinta. Eh, kamar gindi ne da an shi wa ɗan lokaci ga ɗan duk sun harrafa yadda sun kai. Daman ɗan barazana ne na ɗan lokaci, sun kai inda sun kai ma mai abu abinta, ko ba haka ba? Dama ita mai abu shine ke tabbatar ko da yaushe. Eh, dama kusa shine sun kara abin da suka sun zo sun kai sun zube. Eh, in ana so yanzu ruwa sai dai a zo ina, sai dai a zo ta yadda suke kansu. To haka ne wallahi, cikin komi haka ne barazana. Ƙarya daman barazana take yi, amma ita gaskiya ba ta barazana, tana zaman nan ta sai ko iske ta. To shine Allah ke karantar da mu wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimati, haka Allah zai tabbatar da gaskiya da alƙawarinsa, walau kariha al-mushrikun, ko da ko mushrikai ba su so. Na'am.
فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
To duka wannan da'awa da Annabi Musa yake ta yi, Allah ya ce fa ma amana li Musa, ba wanda sun kai imani da Annabi Musa illa zuriyatun min qaumi, face wata zuriya daga cikin mutanensa. To dan me mutane ba su yi imani ba ga Annabi Musa? Allah ya ce ala khawfin min fir'auna, saboda shin tsoron fir'auna ne. Eh, wa mala'ahu da mutanensa, wa mala'ihim da mutanensa. Saboda kanu kai imani sai a halakar da kai. Ai kun ga hatta cikin mutanensa akwai wanda sun kai imani, wanda Allah ya siffanta cewa yaktumu imanuhu, yana ɓoye imaninsa daga cikin mutanen fir'auna, sai ɓoye imaninsa saboda barazanar fir'auna. Allah ya ce ay yaftunahum, saboda akan kar su fitine su. Allah ya ce wa inna fir'auna, lalle fir'auna la'alim fil ard, ya samu ɗaukaka, ya samu jiji da kai bisa ban ƙasa, shi yasa ya samu sakewa ke abin da yake so. Allah ya ce wa innahu la minal musrifin, lalle fir'auna yana cikin mabannata. Na'am.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Allah ya ce wa qala Musa li qaumihi, Annabi Musa ya faɗa ga mutanansa lokacin da azaba ta kai azaba, ana azabtar da su. Sai ce musu in kuntum amantum billahi, in dai har da gaske ne ku yi imani da Allah, fa alaihi tawakkalu, ga Allah ya kamata ku dogara, in kuntum musulmi, in dai ku musulmi ne da gaske. To sai sun ce mishi
فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
Annabi Musa yana faɗin wannan gare su, ƙalu gaba ɗayan su sai sun ce ala Allah tawakkalna, wallahi ga Allah muka dogara. Allahu akbar. Sun ce rabbana, ya Ubangijinmu, la taj'alna fitnatan, kar ka sai mu kasance fitina Lil qaumi zalimin, ga mutanen da suke azzalumai. Ya ce fitina, ma'ana kar ka ba da cin nasara ga Fir'aunu ya kama mu ya aikata gare mu yanda yake so. Har idan ka bashi wannan dama, to kamar mun zan fitina ne ga al'umma, wasu za su fitinu ga mu su kasa imani, sai ce kai, ashe mutanen ba akan gaskiya suke ba, inda ga kan gaskiya suke ai da Fir'auna ba zai samu iko akan su ba. Abinda suke nufi kenan. Kenan Allah ya ba su cin nasara ga Fir'aunu yanda tauhidi zai tabbatuwa gare su, kuma wanda suke shakka su su yi imani su ce kai, lalle mutanen su akan gaskiya, gare Fir'aunu yanda yake, amma inda Allah ya mai ya ɗaukake waɗancan mutane akan su, kai waɗancan gaskiya can ne take. Kaga sun za alkhairi ga mutane. Amma idan Fir'aunu ya samu iko akan su ya murƙushe su, kaga sun zan fitina ga al'umma. Ta sanadiyyar su wasu sai su kahirta, masu raunin imani, ta sanadiyyar su mai sai ya shiga addinin musulunci ba zai shiga ba. Shi yasa kuma sun ci gaba da addu'a sun ce
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Sun ka ci gaba sun ce walajjina, ya Ubangiji, ka tsiratar da mu bi rahmatika, da rahma daga gare ka, ka tsiratar da mu min alqawmil kafirin, daga mutanen da suke kafirai. Nan za mu dakata insha Allah, sai kuma da dare sai mu dora mu ga yanzu kuma mi Allah zai faɗa ga Annabi Musa, saboda yanzu fitina ta kai fitina ne mala, ana kama su ne ana azabtar da su yadda ka san kaza kuku, haka ake neman su ruwa jallo. To sai mu za mu gani yanzu Allah zai wahayi ga Annabi Musa. Yanzu su bani Isra'ila sun kai imani da shi. Annabi Musa Allah ya mai wahayi na cewa gidajen kowa, kowa ya riƙi gida ne ya zama masallaci, ba sai ka haito waje sallah ne ba a ma azaba, kowa tsaya gida ne shi sallah. Mun fahimta ko? Irin yadda ya faru ga annabi lokacin da ba su yi ƙarfi ba, kaga ɓoye ake yin sallah, Daru Arqam bin Abi Arqam ta ake boyewa a yi sallah. To yanzu shi ma Annabi Musa ka Allah zai mai umarni na cewa gidajensu kowane ya riƙi gida ne ya za alƙibla, ma'ana cikin gidanka ka tsara inda za ka riƙa sallarka, kake a bashi dama sai ku fito waje ku zai ibada. Eh, amma tun da fitina ta yi yawa ku zan sallah cikin gida. To wannan kuma shi ne ma'aunin shari'a lokacin da fitina ta yi yawa ga al'umma, an rinjaye ku musulmi, an rinjaye ku, kuna ƙasar da an rinjaye ku, kahirai da kun gane ku suna kashe ku, to kowa sai ya tsaya gida na shi sallah. Mun fahimta, saboda fitina ce, jarabawa ce. Ai ko jarabawa ruwa na tana tsayar da mutane su yi sallah gidajensu, sai a ce sallu fi rihalikum, ko ba gaba ku yi sallah cikin gidajenku. Ruwa ma hadari an gani gashi ya taso, ba ku iya fitowa masallaci, a ce sallu fi rihalikum. To balantana sallar za ku iya fitowa a kashe ku, sai a ce ku yi sallah gidajenku shikenan, kake Allah ya kawo doki. Insha Allah abin da za mu gani kenan da dare. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayon ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kakani ka Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu. Allah ka dadar da mu da wannan rahama da kake raba mu bayan ka cikin wannan wata mai albarka, cikin wannan kwanaki da inuka masu albarka. Allah ka yarda da mu, Allah ka karɓi ayyukan mu ya Allah. Allah ka sa muna cikin na gaba gaba wanda za su samu rabautuwa duniya da lahira. Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka tsare mu da tsaronka. Allah ka karɓi rayukan mu kana mai yarda da mu, Allah ka karɓi rayukan mu kana mai yarda da mu ya Allah. Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu. Allah ka bunƙasa wannan ƙasar tamu da arziki da tsaro da aminci ya Allah. Masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su ya Allah. Allah ka tsare mu da tsaronka. Marasa lafiya gida ko asibiti ko daji Allah ka ba su lafiya, mu da adda lafiya Allah ka ƙara muna ta kasance jari na bauta gare ka. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.